Kirki, in kuna neman musulmin kirki daga yanzu, duk wanda kuka ga mai ƙaryar sunna ya kafirta, to wannan shine musulmin kirki.
Haka.
Na farko, ga 'yan Tijjaniya, malaman su ne, iyayensu ne, amma sun kafirta su. 'Yan Ƙadiriya, wurin su suka yi karatu, amma sun kafirta su. 'Yan Shi'a waɗanda suke koyi da daular musulunci ta Iran sun ce kafirai ne. To dan Allah yanzu masu suka he na jira ni ku kafirta ni, ai ni ku kafirta ni alama ce ta abin alfahari wurina, saboda in kana neman musulmin kirki, da kaga wanda mai kare suna ya ce wannan kafiri ne, to riƙe shi, shine musulmin kirki.
Kwarai ko.
Dalili, saboda ai ga iyayen shi wanda suka koya mashi karatu, wanda su suka haife shi suka koya mai karatu, amma sai ya ce waɗannan gabaki ɗaya kafirai ne. Saboda haka ina so in sanar da ku, da izinin Allah sai mun bar gadon ƙasanmu yadda muka gaje ta wurin iyayenmu. Sai mun daina rikici irin na musulmi da musulmi, mai sallah ka kalle shi kace mashi kafiri, wallahi sai an daina wannan abun a ƙasar nan cikin yadda Allah.
Insha Allah.
Kuma zumuncinmu da muka gada wurin iyayenmu da kakannu tsakaninmu da Kiristoci sai ya dawo. Ranar sallah mu dafa abincin sallah mu kai masu da nama, su ma ranar Kirsimeti su daho abinci su kawo mana, mu yi zumunci irin wanda muka gada. Wallahi wannan abin sai mun dawo da shi cikin yarda Allah. Kaka zamani ina magana nan da wasa. Ba wani abu wanda gaba ɗaya zai taɓa sa wannan abun a ce bai dawo ba, saboda ni wancan abun faruwa yi. To tun da faruwa yi, za a iya canza shi ai. Kuma shin wanda ya yi barna ma ya dage har ya kawo barna, balle kai da ka san gyara ne kake kawowa? Kuma ba rana ɗaya ɓannan nan ta faru ba, a hankali a hankali ne kawai. Wannan ya kaza yau a ce dan bid'a ne, wannan a ce kafiri ne, da haka har abin ya zo ya baibaye mutane. To mu kuma za mu ɗauko gyara a hankali a hankali. Duk wani abu da ya tari gaban mu kuma banke shi kawai za mu yi mu wuce.
Gaskiya ne.
Cikin yadda Allah. Kuma ina da tabbacin samun nasara, ina da sirrin samun nasara kwara ɗaya, kowa ya riƙe shi. Na farko, in dai ka riƙe manzon Allah, kakkai tsammana akwai wanda zai taɓa samun nasara a kanka.
Gaskiya ne.
To ni kuma aiki na kullum ba manzon Allah kariya. Duk wani hadisi da naga ya taɓa mutuncin manzon Allah, sai in zaro shi in ce nan ƙarya aka yi. To wannan na nuna man cewa cikin nasara ne. Kuma kun kasa ganewa da wannan Shehu Ibrahim ya gagari masu ƙaryar sunna, saboda manzon Allah ya riƙe. Shi yasa sun mashi sharri, sun yi mai har siffar jikinsu ma su ce mai kaza mai kaza, sun yi duk abin da suke iya yi, amma wallahi duk shekarar da za a yi maulidi sai sun ji kunya in an tashi maulidin Shehu. To manzon Allah ya riƙe.
Gaskiya ne.
Kun masa sharri, kun yi kazafi, amma mabiyansa na karuwa. Har mu kuna daga cikin wanda kuka cusa ma kiyayye shida, kayan mu gane ƙarya kuke, ashe masa manzo Allah ne. To billahi azim, yadda na riƙe manzo Allah, na tabbatar da ba wani abu da zan tunkara wannan abun a ce ban samu nasara kan shi ba, in dai akan wannan da'awan ne. Saboda ba aiki na nike yi ba fa, aiki ne nike yi na manzon Allah, saboda manzon Allah shi ya kawo Qur'ani.
Kwarai ko.
Sannan akwai wani abu mai muhimmanci wanda shi ma ya kamata mu maido hankalinmu, mu tuna irin abun da kakanninmu, wanda har yanzu wasu da sauran ransu, wasu kuma sun rasu, waɗanda suka ba da rayuwarsu ga baki ɗaya saboda wanzuwan Najeriya ta zama Najeriya. Kun san akwai lokacin da aka so raba ƙasar nan Najeriya nan, 'yan kudancin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya. 'Yan arewa suka tashi, sojoji waɗanda cikinsu ga musulmi ga kirista, amma a lokacin ba magana ƙabilanci ake yi ko magana wannan ɗan addini kaza ba ne, kawai ƙasai suke dubawa ya za su yi Najeriya ta wanzu a matsayin Najeriya kuma ta zauna lafiya. Yanzu sai a ce mu kuma mu rasa gadon da za mu bari sai gadon cusa gaba tsakanin al'umman musulmi.
To.
Ya kamata mu maido hankalinmu, mu yi kanmu faɗa da kanmu kafin wani ya ce yi mana faɗa. Alaramma, akwai abin da nake so shi ma mu ƙara waiwayowa kan shi.
Na.
Ja mana ayat da ta ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qist.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Ya isa. A duniya in ana neman wanda zai yi adalci na ƙarshe, ya kamata ya zama babu kaman musulmi, saboda irin ayoyin da Allah yake gaya mashi na adalci. To tambayar da zan maka shine, kar ka ɗauka a matsayinka na musulmi kawai sai wani ya zama kirista. Wanda fa ya zama kirista ba inda ya maka laifi dalilin ya zama kirista. Haka kai ma kirista, dan mutum kawai ya zo sai ya zama musulmi, kasancewar shi musulmi ko babu inda ya maka laifi. To me ya kawo gaba a tsakani? Saboda shi wa addini Allah ake yi mawa. Shi duk wanda kaga yana yin addini sai ya yadda yana so ya haɗu da Allah da wannan addini, ya yadda ya mutu a haka, wallahi iya gaske shi yake.
Gaskiya ne.
Addini mutum ke yi, ya yadda cewa wannan abun bari ya mutu ya tunkari Allah a wannan matsayin. Da a ce yana shakku ba zai yadda ya ce to bari ya tunkari Allah a wannan ba. To kenan idan kana da yadda za ka yi ka tallata mashi, Za ka jawo hankalin shi ne cikin nuni, idan ya fahimta ya gane. Amma ba yadda za a yi ka tunkaro mutum da cin mutunci ka ce kuma so kake ya fahimce ka. Wannan zai iya ja ka yi hushi, ya faɗi wata bakan magana kai ma ga addinin musulunci. Don Allah ya ce maka wala tasubbul lazina.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Allah ce kul, kakku yadda ku zagi waɗanda suke bautar wani Allah, su ma in suka yi hushi me za su yi?
Subullah.
Sai su zagi Allah su ma.
Ƙwarai ko.
Yanzu akwai shafuka da yawa waɗanda zaka gani, za ka ga an zo ana tattaunawa tsakanin musulmi da Kirista. Akwai abubuwan da ba za su kunnu ba kwata-kwata, ka iya kunna su anan ba za su kunnu ba.
Gaskiya ne.
Dalilin mi? Saboda akwai wanda naga ana tattauna muƙabala da shi, kawai sai ya kalli wani mai daraja daga cikin Kiristoci, Bulus, ya ce ɗan ta'adda ne. To shi kuma wancan shi ma sai ya hushi, sai ya maida ma shugaban halitta wannan magana.
Subhanallah.
Sannan wani shi kuma ana tattaunawa da shi, cikin magana fa kawai sai ya ce Yesu ɗan zina ne. Ya ce kuma wai a Bible ya gani. Wannan mummunan magana su ma sai suka danganta wa shugaba ita. To ire-iren waɗannan maganganun shi, tunda akwai abubuwa da zaka jawo hankali ka faɗi ma mutum daraja addinin musulunci da kima addinin musulunci da mu'jizoji na Alƙur'ani, idan kai haka zai iya sha'awa addinin musulunci ya shiga. Amma ina tabbatar maku, wa'azi na cin mutunci, ko tsakanin musulmi da musulmi, ko tsakanin Kirista da musulmi, ko tsakanin al'ummomi ko waɗanne iri, biznillahi ta'ala wannan abin za mu kawo ƙarshen shi.
Insha Allah.
Yawwa, za mu ci gaba da mangara, amma muna nan duk kaskantacce ba za mu ƙara mangara shi ba. Duk surutun yan comment section sai dai ku yi haƙuri. Kun dai ɓata mana record, mun ce ba mu mangara kaskantattu, kun ja kun nemi ku canza abin. Saboda haka duk wani kaskantacce, wannan ka'ida ce tamu. Idan mutum ya zo ya ja aya ta Alkur'ani ya fahimtar da kai, ka gamsu da musulunci, lafiya kalau. In ka shiga musulunci ba tilasta ma aka yi ba, cin mutuncin ka aka yi ba, kai ma mai jawo wani ne.
Gaskiya ne.
Dukkan mun nan in ka bi tarihi kakanninmu ai ba su yi zamani da manzo Allah ba.
Ƙwarai ko.
Zowa aka yi aka musuluntar da kakanninmu da cin mutunci. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka da za ka yi tambaya kawai ka ce da mai ƙaryar sunna da Kirista wa ya fi son zaman lafiya, to in kai wannan maganan ma ka cuci Kirista. Dan billahi la ilaha illa huwa, Kirista ya yi mai ƙaryar sunna son zaman lafiya. Wannan magana kuma ba wai kuka ba ko narkewa za ka yadda man shanu ke narkewa, wannan magana haka take. Kawai ka yi tambaya ka ce da mai ƙaryar sunna da Kirista wa ya fi son zaman lafiya, wallahi mai ƙaryar sunna bai isa ma ya kawo wannan maganar ba. Na tabbatar da cewa ana gaban shi. Wannan magana haka take, ko shakku babu, sam sam sam.
Haka take.
Saboda a baya kafin masu ƙarya sunan, ai mun zanna musulmi da Kirista a ƙasar nan muka yi zaman lafiya. Lalacewa ba su zo ba sai da aka samu lalataccen musulmi da lalataccen Kirista. Amma duk Kiristan gaskiya da musulmin gaskiya to za su zauna lafiya kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, latajidanna.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Ka je da tsarin Qur'ani yake. Ya gaya mana waɗanda suka fi kusanta da ƙaunar al'umman musulmi, sai Allah ya ce Kiristoci ne, suna ƙaunar musulmi.
Ƙwarai.
Allah ya faɗi wannan fa a cikin Qur'ani.
Haka yake.
To kenan wannan zaman lafiyan wallahi in kaga bai faru ba, to da musulmin da Kiristan akwai inda suka lalace. Amma in dai musulmi zai bi Qur'ani, Kirista shi ma ya bi koyarwa Annabi Isa, wallahi lazimi ba ranar da zamu yi rikici tsakaninmu.
Gaskiya ne.
Da kaga an samu matsala a tsakaninmu, to mun bar littattafanmu ne, mun koma son ranmu.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu kuma abin da muke fata, karantarwar Alkur'ani ita za mu kama ɗabbaƙawa mutane, sai mun dawo mun ci gaba da rayuwa. Ba yanzu wannan abun fa talakawa kaɗai ke yin shi. Ka je can sama mana, idan ka je sama za ka tadda ga ofis ƙato, mai ofis ɗin Kirista ne, mataimakin shi kuma musulmi ne.
Ƙwarai.
Kuma.